Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan mun kawo shi ne musamman ga matan da suke fama da ƙarancin sha'awa ko kuma ƙarancin ni'ima ko kuma rashin gamsar da miji yadda ya kamata. Wannan kuma da kuke gani riɗi ne namu na Hausa wanda ake ce masa sesame seed da Turanci. Wani haɗin da za mu kawo muku shine haɗin da ake cewa halba. Ba ko ina za ki same shi ba, kuma ba ko ina ake iya sai da shi ba. To amma dai gashi mun kawo muku kyauta, idan kuma mutum yana so muna da haɗaɗɗen shi. Halba ake ce masa. Maza suna iya amfani da shi, mata suna iya amfani da shi. Wanda suke fama da misali ƙarancin ni'ima ko kuma ƙarancin sha'awa, to za su iya haɗa wannan abun, wanda duk inda kake a faɗin duniya ka san za a iya samun riɗi, sannan duk inda kake a faɗin duniya ka san za a iya samun zuma. Amma shi wannan abin yana, wannan haɗin yana da ƙa'ida. Ana samun zuma da aka tabbatar mai kyau ce, sai an samu zuman da aka tabbatar mai kyau ce wanda an san ba ta da mis, domin ana iya yin zuma da dibino, ana iya yin zuma da siga. Saboda haka shi samun zuma mai kyau yawanci amana ce, kuma ana iya gane zuma mai kyau ta hanyar ɗanɗananta da kuma ta hanyar ƙamshinta. Zuma tana da ƙamshi nata na daban da aka santa da shi. Sannan kuma da yawan zuma idan ka sa su a ƙasa, a kan ƙasa, ba za a ga sun shanye ƙasar nan ba, sai ga sun nannaɗe ta kamar sun yi rolling ɗin ƙasar. Wannan na daga cikin hanyoyin da ake gane zuma. To ana samun zuma mai kyau, sai a samu riɗi. Yanda ake, idan aka samu riɗin kamar kofi ɗaya, sai a daka shi yayi gari, ko kuma a niƙa shi yayi gari, ko kuma a yi blending ɗin shi yayi gari. Idan aka niƙa shi yayi gari, ko aka daka shi yayi gari, ko kuma aka yi blending ɗin shi yayi gari, yawwa, to shine hanya ta farko da ake haɗawa. Sai a samu zuma mai kyau. Kun ga wannan riɗin yanda yake, za a gyara shi ya fi haka gyaruwa, ya fita sosai, ya yi kyau, tunda yanzu nan akwai irin abin ganyen riɗin ba a gama fidda shi ba yadda ya kamata. To sai an gyara riɗin sosai ya yi kyau. Idan aka gyara shi riɗin sosai ya yi kyau, to sai a samu zuma. Kun ga zuma ne wannan mai kyau. To in aka samu zuma, sai a gauraya shi sosai yadda ya kamata. A gauraya shi sosai, to haka ake yin haɗin shi. A gauraya shi sai ya yi ƙarfi, ya haɗe jikin shi sosai, ya yi kamar ya zama kamar paste, ya yi kauri sosai, tunda zuma in dai mai kyau ne yana kauri, yana da kauri sosai. To zai kauri ya ƙara ƙarfi sosai. Yauwa, to an haɗa shi kenan. To amma dai kafin wannan zan ɗan sa mana wani tallan magani wanda muke da shi na matsalolin sanyi, domin waɗanda suke da buƙata suna iya samun shi a duk inda suke so, muna iya aika shi duk inda mutum yake.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci?
Wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
Ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan halba ɗin nan, in aka samu riɗi aka niƙa shi yayi gari, aka samu zuma mai kyau aka gauraya su suka haɗu sosai suka yi ƙarfi, to shine mace za ta ke shan cokali 3 da safe, cokali 3 da yamma. In dai matsalar ni'ima ce, in dai matsalar sha'awa ce, in dai matsalar rashin gamsar da mai gida ne, in kika haɗa wannan, in Allah yadda, in dai wannan matsalar ce, za a rabu da ita cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Idan kina son haɗaɗɗe, kina iya mana magana, muna iya aika miki duk inda kike so haɗaɗɗe. Wannan haɗin halba ake ce masa. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.